Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan shine full tutorial akan yadda za a yi Monad airdrop taxes. Though dai ba zan iya cewa complete ba, amma misali in aka ce maka wannan zai iya zama kaman sharar fage ne ga waɗanda suke ba su gane komai a kai ba. So na farko dai dole ya kasance kana da browser kamar ko Mises haka ko Brave browser ko Firefox kana da ita. Sannan ni yanzu ina amfani da Mises browser ne. So Mises browser dole ka kasance in kana da MetaMask, dole ka ɗauko pass ka je ka yi abin da ake cewa abin installing na extension. Ma'ana in za ku kula cewa kun ga nan wajen ina da MetaMask application ko? To ba zai yiwu mu yi amfani da wannan MetaMask application ɗin ba, sai dai mu zo mu dawo da cikin browser mu yi amfani da MetaMask. An gane? To za mu dawo da ita cikin extension. To yaya ake ɗora extension ɗin nan? Wannan abun shi ake cewa extension panel a cikin Mises browser. So in baka sani ba, na yi bidiyo a baya, ka shiga YouTube ɗina ka bincika, na yi bidiyon yaya ake installing extension. Da zaran ka zo in ka taɓa kan nan haka a kan Mises kenan, sai ka zo ka taɓa wajen da aka rubuta extensions ɗin nan, sai ka taɓa, sai ka zo ka ga layi guda uku na nan, sai ka taɓa, sai ka zo ka ga wannan gurin da aka rubuta web store ɗin, sai ka shiga. Bidiyo ne yanzu na san ya yi nauyi, zai ma yi nauyi kuma zai jima. So in baka kalla ba daga farko har ƙarshe, you will miss a lot. Kuma kamar yadda na faɗa cewa in dai na san na yi bidiyo kuma ka yi min magana akan wata tambaya, ka min magana, ka tambaye ni wata tambaya kuma na san na yi maganan shi a cikin bidiyo. In dai na san na yi magana, to ba zan amsa maka ba. Shi yasa in ka ga ban ma amsa tambayan ka ba, na yi bidiyo. In baka gani ba, ka je ka kalla. Shi ne magana. In kana serious za ka kalli me nake magana a kai. So da zaran ka shigo nan wajen, kun ga saman nan, za wannan website ɗin za ku yi searching ɗin MetaMask. MetaMask misali MetaMask. So ba mamaki kuna searching MetaMask, kun ga ya kawo min MetaMask, sai na taɓa ta. Ina taɓa ta, kun ga a nan gurin yana ce mun remove. To misali a yanzu already na yi adding ɗinta akan wayana ne. Amma inda ban yi installing ɗinta ba, to za ku ga ya rubuta mun add. Bari in ba ku misali. Yanzu kuma misalin wannan, wannan ba MetaMask ba ne saboda ba ita ba za mu yi amfani da ita ba. Wannan da ita za mu yi amfani. Amma saboda wannan ban yi installing ɗinta ba, bari in nuna muku yadda ake. Sai ka taɓa ta haka. Kun ga sun rubuta mana add extension, add to Chrome. So wannan abun kawai kana danna shi, kana danna wannan add to Chrome ɗin, zai ce maka, zai kawo maka wani abu okay. In ka danna, misali mun danna haka, kun ga ya kawo wannan rubutun. Kana danna OK, shi kenan za ta installing akan wayanka. Kawai sai ka zo ka taɓa wannan extension panel ɗin haka, za ku ganta a nan wajen. So kun ga the same muka yi, shi yasa muka samu MetaMask. So bayan ka zo in ka samu MetaMask ɗinka haka, sai ka taɓa ta, sai ka je ka cikin application ɗinka wannan na MetaMask ɗin, sai ka je ka kwafo passphrase. Passphrase wasu kalmomi ne guda 12 da ake badawa. Sai ka zo ka sai ka yi adding ɗinsu akan wannan MetaMask ɗin. Za ku ga sun tambaye ku create ko kuma import. To in already dama kana da wallet ɗin, sai ka danna import. Sai ka je ka kwafo wayannan passphrase guda 12n sai ka saka. So wannan kenan. Shi Monad, bari mu fara magana akan shi. Kuma in za ka zo ka installing, dole ya kasance a page ɗin yana desktop mode ne. Desktop mode shine ka taɓa layuka guda uku nan na gefe, sai ka zo ka ga wani guri da aka rubuta desktop site a nan. Bari na nuna muku. Sorry. Bari na nuna muku wannan gurin da aka rubuta. Kun ga an rubuta desktop site. To dole ka buɗe in kana so ka installing extension, dole ya kasance ka buɗe wannan page ɗin kafin ka iya samun dama ka yi installing ɗin, ai ka ga page ɗin, ka installing ɗin extension. So abu na farko da za mu yi shine za mu shiga wannan link ɗin da aka rubuta. Kun ga guide ɗin yana da yawa, though dai wannan is simple, kawai an gaya maka ka san me za ka yi to amma saboda har yanzu Akwai waɗanda su dama sabi ne akan system ɗin, suna buƙatar guidance. So as long ana tafiya zai kasance kowa ya fahimci yadda ake nan gaba, kawai kai ma sai dai ka yi guiding wani. So kamar yadda na faɗa shine muna da faucet drips. In aka ce faucet, ma'ana wasu programmable language ne da yake ba wa mutane dama su create ɗin token wanda ba na gaske ba. Ma'ana na testing akan kowane irin chain. Kun ga a nan gurin muna da aƙalla guraben testnet ai wajen requesting faucet aƙalla guda shida takwas ma. So wasu free ne, wasu kuma ba free ba, wasu sai ka saka kuɗi. An gane? So kamar yadda na faɗa, in ka san kana da kuɗi kana so za ka iya siya, saboda kar ka kai wasting resources ɗinka, kana iya zuwa ka shiga wannan zip ɗin, na yi bidiyo a kai. Sorry. Na yi bidiyo akan wannan zip ɗin, bari ku gan shi, wannan na biyun nan. Zip. Za ka je ka sayi, ka saka kuɗi na gaske na zahiri kamar a Arbitrum ko BNB ko Matic ko waye, sai ka siyo Monad testnet token, sai ka siyo shi. An gane? So kafin ka fara testnet dole ya kasance kana da testnet token. Ma'ana token ɗin da ake amfani da shi wajen yin testing. Kun gan su nan. Don haka shi sa na ga ka zo kowanne website in ka taɓa shi zai kai ka. An gane? Sai ka danna ka yi requesting. Na farko bari mu dai mu taɓa na farko haka. Kun gane? Zai tambaye ku in ya buɗe haka, sai ku zo ku yi accepting, sai ku taɓa ga wani guri nan sun rubuta a claim ai, sai ka taɓa shi, sai ka continue, sai ka danna accept all, sai ka yi connecting wallet ɗinka, sai ka danna request. Shikenan ka gama. Na gaba ga zip ɗin nan na yi bidiyo a kai ba sai na ƙara yi ba. Na uku shine wannan third web ɗin, sai ka taɓa shi. In daga cikin Telegram kake buɗewa, to ka danna wannan layuka guda uku na nan ɗin. An gane? Sai ka zo ka taɓa open. Ka buɗe shi haka, ka buɗe shi a browser. So bayan ka buɗe a browser za ka jira shi ya gama reading ɗinsa, sai zai kawo maka connecting. Wasu ba su san wace wallet za su na amfani da ita ba. To abin da nake so in gaya wa mutane shine duk lokacin da aka ce za a yi testnet, wasu suna tambayan wace wallet za a connecting, wace wallet za a connecting. Duk lokacin da ka je website in ka ga an ce connect wallet, to kana danna wannan connect wallet ɗin za ka ga ya jero maka lambobin wallet da yawa. To a ciki duk wanda ka zaɓa, saboda shi website ɗin ba zai nuno maka wasu website, ba zai nuno maka wallet ɗin da baya iya supporting ba. Wani lokacin za ku ga an rubuto muku, kun ga alamar wani WiFi ɗina ba network. So da zaran ka zo kuma, kamar yadda muke faɗa muku, in kana so za ka yi amfani da website, kana buɗe page a desktop mode. Desktop mode kamar yadda na faɗa, ukun nan za ka zo ka taɓa nan wajen. Sai ka taɓa wannan gurin da aka rubuta desktop site ɗin nan, sai ka buɗe shi haka. So da zaran ka buɗe, daga sama za ku ga an ce kuyi connecting wallet, sai kuyi connecting. Za ku gani, kun ga abin da nake gaya muku? To duk wanda kai connecting, shi website ɗin duk wanda kai connecting da ita is accepted. Duk wanda kake da ita ka connecting. So amma wanda aka fi yawan amfani da ita shi ce MetaMask. To wani lokacin kuma za a ce MetaMask ba ta yi, sai a ce maka ka gwada amfani da maybe Rabby Wallet. A ce ka yi amfani da Rabby Wallet. To yanda za ka yi amfani da Rabby Wallet shine ka je ka kwafo passphrase ɗinka a nan cikin na MetaMask, sai ka zo ka cikin Rabby Wallet ɗin nan, sai ka importing wannan passphrase ɗin. Shi kenan sai ka fara transaction. Yanzu za mu yi amfani da MetaMask ne. Mun danna MetaMask zai buɗe. Abin da ya sa kuka na fi amfani da waya, saboda mutane yanzu in kai kwamfuta ya ce wasu a mentality su shine in kai amfani da kwamfuta to kawai in kai tutorial da kwamfuta sai su ce ai iya sai da kwamfuta, wanda ba haka ba ne ba. So in su tunaninsu haka ne, an gane? So shi sa nake amfani da waya, kuma mutane abin da ya sa su suka fi amfani da waya, suka fi amfani da ita. So da zaran ka yi Oh, sorry, kun ga ba muyi capturing verification ɗin nan ba. Wannan captcha ɗin ba muyi shi ba sai yanzu. Shi sa wallet ɗin take connect. Sai ka zo ka danna connect, sai ka danna confirm. So bayan ka danna confirm zai buɗe maka. In zuwanka na farko ne, kun gani suna ce mana get 0.01 mon. To sai ka zo ka danna. In zuwanka na farko ne za ku ga sun rubuta muku a nan wajen, a nan wajen za ku ga sun rubuta muku add wallet manually. Kun gane? Sai ka danna add ɗin nan. To yanzu za mu zo mu danna wannan verify you are human ɗin. Wannan gurin sai mu danna ticking ɗin shi. Sai mu taɓa. Sai ka danna claim. Kana dannawa, in ka danna sai ka jira za su tura maka. Kun ga anan suna ce min fail to claim. Abin da ya sa lokacin da na yi claiming bai kai 24 hours ba. So ya tafi. So wannan kenan. Na gaba kuma kun ga ina amfani da wannan saboda babu service sosai. So bayan ka buɗe za ka zo ka yi amfani da mai sunan shi Alto ɗin nan, sai ka taɓa shi, shi ma sai ka je ka yi requesting, ka je ka connecting wallet ɗinka. Sai ka danna connect, ka danna MetaMask. Sai ka danna connect. Kun gane? Sai ka zo ka danna. So amma na farko sai ka fara bridging kafin ka yi. Sai ka danna bridge. So amma in bai yi muku ba, wa'innan fa duk ina gaya muku hanyoyin neman faucet ne fa. Ehen, hanyoyin neman faucet ne. So ban ma fara task ɗin ba. Sai kuma wannan. So in kana da kuɗi kawai ƙwara ka je ka saya, ya fi ma alheri. Ka shiga wajen gas.zip ɗin nan ka je ka siya a wajen. Na yi bidiyo a kai, ku je ku kalla. Sai kuma Mozi ɗin nan in kana so shi ma guri ne zai baka dama ka creating wallet. In ka da za ka yi sign in ne da Telegram ɗinka, sai ka yi creating wallet, sai ka yi claiming ɗin 0.1. An gane? So bayan ka gama sai ka zo ga OKX ma duk wayannan ka gwaggwada in ka san baka da kuɗin saya, so sai ka je ka gwaggwada, ka je ka siyo Monad testnet token. Sannan na gaya muku ba kowane link ake dannawa ba. Kar mutum ya je ya gwada link a je a sace masa kuɗi ko a draining mishi ko a masa hack. An gane? Wannan a cikin bidiyon nan na yi bayanin sa yanzu, shine wanda yanzu muka danna link ɗin. Wannan website ɗin ina yake? Wannan website ɗin. Sorry, bari mu danna na farkon nan mu buɗe shi a cikin browser. Ina ga sai na yi gyara akan links ɗin nan. Links ɗin suna tafiya wani iri haka. Ina yake? Wannan ɗin nan rabuwa yake yi. Sai na taɓa shi na yi copy ɗinsa tukun. Sai na yi editing ɗin shi. Saboda na ga yana bani error. Wannan abun ne yake shiga tsakani instead. So bayan ka danna testnet token ɗin nan, sai ka danna accept kamar yadda na faɗa muku, sai ka buɗe page ɗin a desktop mode. So wannan shine website ɗin Monad. Kun gani? Zai ce ku connecting wallet, ku connecting wallet. Sai ku taɓa, sai ku connecting MetaMask. Za ka iya connecting da Phantom ita ma in ka ga dama. Amma ni da MetaMask na ga damar yin amfani. So ka danna connect, sai ka danna confirm. Shikenan sai ka danna get. Kun ga guri da suka rubuta add Monad testnet. Ma'ana kana adding, kana taɓawa za su ce maka kai adding akan mai sunanta MetaMask ɗinka, shikenan kai approving. An gane? So wannan mun gama da website ɗin. To in ka danna wajen da aka rubuta daga sama, in ka duba wajen da aka rubuta get started ɗin nan, in ka taɓa shi to zai kai ka ƙasa. A ƙasa akwai abin da suke cewa spotlight. An gane? Spotlight su ne project ɗin da aka ɗan highlighting. An gane? Ga su a nan wajen.
A ƙasa wayannan wanda aka yi featuring ɗin nan, wannan su ne most, me ake cewa, kamar waɗanda suke da ɗan bullish a kansu. Kun gane ai? Kun ga akwai wannan Kuru ɗin. Sannan kuma akwai, kun ga ga Caverns. Kamar yadda na yi magana a cikin ɗazu rubutuna nake cewa a cikin Pi akwai ecosystem ɗin da za su iya rewarding ɗinka more than yanda Monad zai rewarding ɗinka. Kun ga ɗaya daga ciki akwai wannan Caverns ɗin. Caverns kuma sun kusa yin mainnet, ina ganin next month za su yi ko sun ce dai Q1. Sai Kuru ɗin nan, sai Magic Eden, sai wannan, sai wannan. Ku tabbatar kun yi rijistan su. Kun ga ga wannan, ga Magic Eden, ga Plateau, ga Nat.fun. Shi Nat.fun shine kamar irin su Blum. Ai kun san Blum sun fitar da wani trading ko? To irin kamar trading ne amma akan Monad ecosystem. So waɗannan su ne first five da aka featuring. So za mu dawo kan guide ɗinmu sai mu taɓa wannan a Uniswap ne, kun gani? Zan saka muku link ɗin ba wahala. Sai wannan nat.fun ɗin sai ka taɓa shi, shine number 2 ko? In za ku yi kuna kwafa kawai ku danne haka sai ku kwafi link ɗin haka. Ku cire wannan abun, wannan ƙarfen yana shiga cikin links ɗin nan sai kawai ku danna enter. Kun gani ai ko? Website ɗin app.nat.domain. So shi wannan domain ne za ka yi creating username ɗinka. In ka yi creating username kawai kana dannawa sai ka yi minting ɗin shi. Bai da wahala. Kamar ni zan kira shi kamar misali na ce Sani Aminu 01. Kun ga abin da ya sa suke ce mun registered saboda na taɓa yin register. Amma misali in 02 ne, kun ga is available ya fito kawai ka danna haka. In ya gama loading ɗinsa zai ce maka register. Nan ma fa in ka shigo website ɗin nan sai ka yi connecting ɗin MetaMask ɗinka. Na gaya muku za ku yi amfani da Phantom Wallet ko MetaMask. Kana yi sai ka yi approving. So in ka yi approving akwai point ɗin kun gani 0.2 mon za su ɗauka. So ni yanzu tun da ina da shi ba zan yi ba. Ba zan yi tun da na already na riga dai na dai nuna muku yadda ake yi ko? Alright. So bayan wannan kuma sai ka ƙara zuwa na uku. Kun ga nan za ka saka sunanka sai ka register domain. Na uku shine staking. So in ka danna ka yi copy, ka zo ka buɗe shi a cikin Telegram. Zan gyara duk link ɗin nan tunda ba zai baku matsala ba. So in ka zo ka ko da yaushe website ɗin ka shiga sai ka yi connecting wallet ɗinka. Sai dai in babu gurin connecting wallet sai ka danna connect wallet sai ka danna OKX. Kai connecting sannan kai confirming. Shikenan sai ka yi staking. Kar lokacin da za ku yi staking kar fa ku jibga ku zo ku yi abun nan ɗinsu. Kun san testnet token suna da wahala. So 0.0001 misali haka kawai ka danna stake. Kun gane? In ka danna stake kaɗan kaɗan fa ake sawa kawai dai ka yi transaction ɗin. Kuma yanzu kun ga as long as muna yin transaction kun ga transaction yana ƙaruwa. Kun gani? Kun ga ka yi? Shikenan sai ka fita ka gama sai ka tafi na uku. Kun ga wannan BingX exchange ɗin ita ma sai ka copy haka sai ka dawo cikin browser ka. Wallahi na yi editing wa'innan link ɗin gaba ɗaya suna bani issue. Shi ma za ka je ka yi swapping. So da zaran ka shigo sai ka danna connect wallet sai ka zaɓi MetaMask sai ka danna connect. A nan gurin kun ga ina da abunan ko? To sai na danna 0.001 shi ma zuwa USDC kun gani daga kan Monad zuwa USDC sai ka tafa. Sai bayan ka danna sai ka danna swap sai ka danna confirm. Suma sai ka jira shi sai ka danna confirm. Shikenan ka gama. Shikenan. In kuma ga dama za ka iya taɓa wani ka maybe Zuwa bin ko wannan ko wannan. Duk dai wanda ka yi, amma dai kar ka zama ka yi wasting abubuwan ka. Sai na uku shine, kun ga wurin da nake muku ko bayani, swap Monad to any token available. Kun gane ai. Wannan kuma ga Bibo, ai menene, Bibof Dex. Ita ma sai ka copy link ɗinta, sai ka zo ka cikin browser, sai ka yi pasting, sai ka danna enter. So bayan ka danna enter, sai ka zo ka danna ka yi accepting, sai ka danna connect wallet, sai ka danna MetaMask, ka danna MetaMask, sai ka danna connect. Shikenan, ƙasa kuma gurin da aka rubuta wannan select more token ɗin nan, sai ka zaɓi USDC, sai ka ƙara dannawa 0.001 ko 3 haka, an gane ai. Ko kuma ka sa, me sunan nashi, 0.0, 0.001 haka. Kun gane, currently experiencing issue trading. So akwai gaskiya ɗan matsalan issue, ban san me problem ɗin ba. So 0.01, kun ga yana ɗan fetching, yana fetching ɗin result. So result ɗin ma kun ga we don't give you a unique way. Wannan so suke fasa mun wayo, ina ga bari in saka $0.1 muga. Yauwa, to kun gani ai 0.01, ai 0.1 not ai mode. So sun raina ne fa, amma bari in saka one muga. Kun ga iska ko? Ba zan dai yi ba. Yanzu sai su ƙwace maka 0.2, bari mu gwada 0.2. Yauwa, to kawai sai ka danna shi. Ya muka iya haka zamuyi trade ɗin, sai ka yi approving. Kun gane ai? Yauwa. Sannan kuma ba mamaki kana iya samun error. So in ka samu error a irin wannan abubuwan, gwadawa ake. Kun ga yanzu mun yi approving ko? To yanzu approving ya rage mana. Sai mu danna approve one ɗin nan. 0.2 mon to WV mon. Ma'ana W mon ɗin nan shine kamar wrap mode kenan. Kamar ai Paws sun bamu wani abu mai suna W Paws. To shi ma haka ne W. Sai ka danna ignore and replace trade. Sai ka danna confirm. Shikenan ka gama. Bayan ka gama za ka iya, yanzu kun ga in kun kula muna yin transaction ne daga kan Monad zuwa kan USDC ko kuma wani token ɗin. To next time in za ka dawo, sai ka yi converting ɗin daga coin ɗinka zuwa Monad. An gane? Daga coin ɗinka zuwa Monad. In za ka transaction kana yin sa kamar duk bayan sati ɗaya. Kun ga ecosystem ɗin nasu sun kai kusan guda 60 da wani abu. So ba za ka iya yin su duka ba. Sai dai in ka saka ƙoƙari za ka iya yi, yauwa. Amma in za ka yi, ka zaɓi kamar maybe duk Monday ɗaya ko kuma duk bayan kwana 5 ka zauna duka ecosystem ɗin nan gaba ɗaya sai ka yi transaction. Dukansu sai ka yi transaction. Yauwa. In za ka yi biyu, uku, huɗu, biyar a lokaci guda ko biyu. Yanzu swapping ɗin da nake akan na yi guda ɗaya sai ne kamar guda uku. Sai duk bayan sati ɗaya ne guda uku ko huɗu. Kar kuma muna yin guda, kar kuma in za ka yi testnet ko swapping ko wani abu a ce wai kar ka yi iri ka tafi da pattern ɗaya. Kamar misali ka ce bari na yi goma goma ko bari na yi uku uku duka, bari na yi biyar biyar duka. A'a, kana mixing. Za a iya cewa kai bot ne. Maybe in ka yi uku nan, can ka yi guda huɗu, can ka yi biyar, can ka yi ɗaya, can ka yi uku, can ka yi 10, can ka yi sha 20. Kun gane ai? So haka za ka na yin interchanging saboda kar a kama ka. So bayan ka yi wannan abun, sai mu zo mu tafi Kuru, wannan Kuru ɗin number 6 kenan. Sai ka taɓa haka, sai ka copy link ɗin. In ka je ko zan ciccire muku wannan link ɗin, sai ka zo ka yi pasting, sai ka cire wannan link ɗin, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, shi ma zai kawo maka. Wani lokacin kuma a cikin browser kuna iya samun wannan wai "We are verifying your browser" ɗin nan. So abin da suke magana shine za su kawo muku wani box ne haka, sai ku danna ku yi ticking ɗinsa. Kuka yi ticking ɗinsa, shi kenan sai ya buɗe muku automatically. So da zaran kun tashi za ku zo in kuka zo in zuwanka ne na farko za ka yi creating wallet. Kun gane? Sai ka danna create wallet, sai ka danna MetaMask. Kun gane ai? Sai ka danna MetaMask. Sai ka danna connect. To za su ce ka ƙara trying, sai ka retrying. Kuma akwai abun lesson da nake son zan koya muku cewa shine duk lokacin da ka zo kai abu ka ga transaction yana fail, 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 fail. Kar ka ce wai tsayawa za ka yi, a'a bari na zo ni fa na ƙi ko a'a. Sai ka gwada, ka gwada, ka gwada, ka gaji, ka gwada duk wata basirarka, ka gwada yi ka ƙi ji. To daga nan sai ka wannan. So bayan ka zo kun ga successfully an create mana wallet, sai mu danna mu taɓa wannan alamar copy ɗin ne. Wannan ɗan alamar box ɗin. Sai mu taɓa shi mun yi copy ɗinsa. Shikenan. Sai mu shigo wannan wajen trading ne. Kun ga nan gurin ai bamu da USDC. So yanzu yanda za mu yi sai mu buɗe page ɗin a desktop mode. Sai mu taɓa layuka guda ukun nan, sai mu danna desktop site. So wannan future trading ne. An gane? Futures trading ne. Yauwa. Futures trading a mahangar musulunci ta malamai haramun ne. To amma wannan ba wai real future trading ba ne, tunda wannan kawai test muke yi. So ba wai za mu ɗauki kuɗi ba ne muyi, don haka za mu yi shi. So in ka tashi ka zo ka buɗe nan gurin, ba mu da USDC a kan wannan chain ɗin. So yanzu wannan address ɗin da kuke kallo, ai in kun kula dama already muna da Monad token a kan wallet ɗinmu. Kuma wannan crew ɗin mun yi tying ɗinta ne, mun yi linking ɗin wannan crew wallet ɗin da kuma MetaMask ɗinmu ne. To kawai in mun tashi kamar yadda na gaya muku, kun ga saman nan, kun ga ai a nan yake haka ko? Ɗazu da muka zo. Sorry. Ai za ku ga kamar wajen market ɗin trading ne, kun gane? So yanda za mu yi shine mu danna gurin da aka rubuta launch ɗin nan daga sama, sai ka danna. So bayan ka danna sai ka taɓa layuka guda uku wannan ɗin nan ai kan alamar wallet ɗin nan sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa za ku ga wallet address a nan gurin, ga kuma alamar copy ɗinta. So sai ka taɓa sai ka copy. Bayan ka copy sai ka zo ka taɓa wannan extension panel ɗin. Wannan abun shi ake cewa extension panel. Wannan abun extension panel. Sai ka taɓa shi, sai ka buɗe MetaMask ɗinka, sai ka tura wa wannan wallet ɗin da ka kwafo ɗin, sai ka danna send. Danna haka. Sai ka danna 0.1 haka, sai ka danna send. Sai ka danna send confirm. Yauwa, good, yayi. So in yayi, in dai har deposit ɗin yayi successfully, za ku gan shi a nan wajen. Shi kenan sai ku zo kuyi buy da kuma sell. So yanda ake yin buy and sell a future trading shine long and short. An gane? Sai ka zo ka kamar yadda kuka gani za ka zo ka taɓa wannan light ɗin. Kun ga nan gurin akwai light akwai pro, sai ka taɓa light. In ka taɓa light ɗin nan sai ka yi swapping daga kan Monad zuwa kan wani token ɗin daban. To kun ga sama mun zaɓi Monad, ƙasa kuma maybe za mu zaɓi USDC. Sai ka zaɓi KUSDC. Sai ka saka maybe 0.01. Bari mu saka wannan ƙwarmutsin. Sai kawai ka danna. Saboda any number after the most important number is somehow useless. So sai ka danna confirm. Shikenan. To Kun gani? Mun gama? Kun gani? So sai kuma Pro ɗin nan. Kuma Pro ɗin nan na ga kun ga yanzu ya buɗe mana, amma kuma ɗazu ya buɗe mana, yanzu kuma ya ƙi buɗe. Yauwa, to kun ga ya buɗe. So in ka zo ka akwai abu da ake cewa long da kuma short. Yau yanzu ma dai duk ban wani gane abun nasu yanda yake aiki sosai ba. Kun gane? Yauwa. So ga kuma wajen wani faucet a nan gurin. Bari in taɓa shi inga. Ok, wannan na website ne, primary website. So bayan mun gama da Karu, so bayan mun gama da Karu sai mu dawo mu tafi number 7, shine Pandaria Let's Fucking Go. Sai ka cire wannan link ɗin. Shi ma in ka je ka za ka yi connecting wallet ne. Yanzu kun ga wannan abun bai kamata a ce in na nuna muku sau ɗaya kawai kamata a ce kawai ku je ku yi. Wa'innan duka kun ga mun rage time, duk ba wahala. Kun gane ai. To amma wani sai ya ce an masa har ƙarshe. No problem. Sai ka zo ka danna alamar wallet a nan wajen, kun ga alamar wallet, sai ka taɓa shi. Sai ka zo ka a nan gurin akwai wani ɗan ƙaramin abu nan, sai ka taɓa shi, box ne haka. Zai baka dama, kun ga sun bayyana da yawa, sai kai kuma ka zaɓi MetaMask. Ni na gaya muku wane MetaMask nake amfani. In kana da wata wallet ɗin kuma za ka iya importing ɗin waccan wallet ɗin sai ka dawo da ita cikin MetaMask, shi ma zai yi. So wannan marketplace ne. Za ka zo ka taɓa wannan alamar arrow ɗin nan, ma'ana zai baka dama ka yi swapping ɗin 0.0. Sai ka yi swapping ɗin Monad token ɗinka maybe zuwa USDC. USDC. Kun gani? Kuma sai ya ce mun price, menene price impact. Ta yaya zan ba da 0.1, 0.01 a bani 0.012, 12 wa yake suna. Bari in saka mai ɗan 0.2. Wannan ma suna neman su mun sata. Satar testnet token. Bari in je swap anyway kawai. Kawai ka danna swap ɗin. Shikenan sai ka danna confirm. Ayya, kun ga transaction fail. Shi kaɗai ne ya ɓata mun rai. So bari mu saka wannan order muga. Misali 0.01 of Monad token, sai ka sa 2, 25, 10, sorry, 30. Sai ka zo ka kawai ka ce, kun ga suna ce mun not enough mon. Ba ni da mon sosai. Kun ga Monad guda biyar nake da su, amma kun ga yanzu sun ƙare. So bayan ka yi wannan sai ka dawo ka tafi na uku. Wannan shi ma sai ka kwafe shi. Sai ka dawo cikin browser. Shine wannan na Alto. Alto za ka yi deploying ɗin contract ne akan Monad ecosystem bayan ya buɗe maka. Kuma kamar it looks like su ne suke saving ɗin, suke wannan ɗin wannan. So bayan kun zo ka ya kawo maka nan, kun gani nan da ke wallet ɗina is connect, tana zuwa kawai is connected ma. Sai kawai mu danna kawai deploy ɗin nan. Sai mu danna deploy. Suna da ɗan matsalar network sosai haka. Su kansu Bybit ɗin. Dan haka kar ka je ka tsaya. Kar ka. To me yake faruwa? Bari mu maida page ɗin desktop mode saboda na yi.
Na gwada deploying. Kun gurin da aka rubuta deploy ɗin nan, ku tabbatar nan kuma yana kan Monad. Nan wajen yana kan Monad. Sai ku danna deploy ɗin nan. To, ya ƙi wannan. Ba zan ɓata lokaci a kansa ba. Kamar yadda na gaya muku, in kai zai ɓata maka lokaci kawai kai skipping ka tafi, amma kai marking ɗinsa daga baya in ka zo. Ga kuma na number 10, Magic Eden NFT ecosystem, sai ka zo ka taɓa. Shi ma wannan mutum zai yi minting, amma mutum ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya kawai mutum zai iya minting. Kowa wallet ɗinsa mutum abu ɗaya zai iya minting. Kamar yadda yake kuma faɗa shi ne wannan testnet ɗin kana yin sa duk bayan sati ɗaya ko biyu ko kwana 3 ko kwana 4. Za mu zo mu danna connect wallet, sai mu taɓa MetaMask, sai mu taɓa click to sign. So bayan mun zo sai mu danna confirm na connecting wallet ɗinmu kenan. Sai mu tabbatar cewa is it connected ko it is not. Kun gani? Sai ka danna confirm. So kun gani, ina yake ne? Kun ga nan one per wallet ne, saura kwana 4 ya ƙare da awa 10. Bari na saka kawai, is optional, kawai sai ka danna mint. Tunda ai mun yi connecting wallet ɗin ko tuna. Sai ka danna transaction. Ka danna confirm. Sorry guys, bacci nake ji. Okay. So bari na minimizing na koma kan nan. So abu na gaba shine wannan Moonverse ɗin ko Moonverse. Bari na buɗe sabon tab. Sai kai haka. Sai ka cire wannan link ɗin. Sun ce connect your wallet, connect MetaMask, connect. Wannan Genesis ne. Shi ma na yi minting ɗin guda ɗaya. Kun gani? Already minted. To in baka taɓa yi ba, a nan gurin za ku ga an rubuta muku mint. Haka wannan na taɓa yin sa, ba zan ɓata lokaci a kansa ba. Sai na gaba, Moki. Sai mu kwafe shi, sai mu je cikin browser. Cire wannan link ɗin. Wannan card ne. Shi ma za ka zo za ka completing abin da za ka completing wa'innan abubuwan ne. Kai following ɗinsu, kai minting ɗin ID, kai liking, kai retweeting. So amma duk ba za mu yi ba, kawai muka danna haka sai mu back. Sai mu ƙara danna minting, sai mu back. Sai mu ƙara danna like and retweet, sai mu back. Sai mu zo mu ƙara wannan lightning like us. Kun gani? Kun gane wajen yana saka good, good, good. So in yana gama cikewa, shi kenan kawai. Sai yauwa bayan ya gama cikewa sai mu danna connect. Sai mu danna connect MetaMask, sai mu sign in. Abun fa duk ba wahala fa. Ka danna connect, sai ka danna mint. Ba network ne wallahi, shi sa yake bai sauri complete ma. Sai ka danna confirm, connect and confirm. An gane ai. Shi kenan ka gama. Kun ga ya ce successfully minted. Sai mu tafi me? Sai mu tafi na gaba gurin da aka ce NAT ɗin nan. Wannan NAT ɗin ai already in za ku iya tuna mun yi. Yanzu na rubuta username ɗina suka ce mun available. Kun gane ai. Na uku fantasy. Za mu zo mu taɓa shi ma. Ko in ce na gaba ai ina cewa na uku wai. Fantasy, sai mu cire wannan arrow ɗin link kai.
Kawai sai ka danna connect. Gurin da suka ce apply for free ɗin nan, abin da suke nufi ba zai buɗe a browser ba. An gane? A wannan application ɗin shi wannan monad.fantasy ɗin nan baya yi a waya. Yanda za ka yi shine ka taɓa link guda uku, sai ka zo ka yi add to home screen. Sai ka zo ka danna add to home screen ɗin nan. Kun gane? Kana taɓawa haka sai ka danna install, sai ka danna install, sai ka danna add. Shikenan kana zuwa cikin kayayyakinka, kun gan su? Gashi nan ya fito. Kana taɓa shi haka zai buɗe. Wata zazzafar game za a fara kuma bai wuce kwana 2. Sai ka danna early register, sai ka shiga da Google ɗinka ko da Twitter, duk ya danganta. Amma dai gwara mutum ya shiga da Google gaskiya saboda zai fi tsira. Kun gane? So bayan ka yi, za ka yi claiming wani abu shi ma na wannan katin shine. So sai abu na gaba kuma ecosystem ɗinsu. So kamar yadda kuka sani waƴannan duk na mana bayanin su. Kun gan su nan? Wannan other ecosystem ne, suna da yawan gaske. Kun gan su nan? Guda 20, 21, 22. To guda 22 ne. Ban da wa'incan. Sai ka zo ka taɓa wannan aircraft ɗin sai ka buɗe. Maybe na buɗe shi a browser. So bayan ka yi, sai ka zo ka yi connecting agent ɗinka, ka yi joining whitelist. In kun kula a ciki akwai bot and on AI da kuma whitelist. Shikenan ka danna nan wannan, sai ka danna connect. Okay, wallet ɗin ma is connected. Sai ka danna connect wallet, sai ka danna MetaMask. Na gaya muku in kuna buɗewa cikin Telegram ba zai yi ba. Dole ku dawo cikin browser ku, ku buɗe shi a cikin browser. Shi ne zai ba wa me take da suna MetaMask ɗin dama ta uploading ɗin, ta iya ba ku dama. Akwai abin da ake cewa, bari mu bar shi dai maganan ba shi ba. So bayan ka zo kana sai ka taɓa kowane ɗaya daga cikin nan, ko dai ko wannan ko wannan, sai ka taɓa. Kun ga wannan sun ɗauke su. To duk lokacin da suka dawo da shi dai za ka iya yi. So bayan ka yi wannan sai ka zo ka yi, meye sunan nashi? Sai ka danna. Kun ga 'yan Najeriya sun yi bala'i ko? Wani ya ce verify for me. So sai in kana da referral code ne wani ya tambaye ka, sai ka zo ka saka referral code ɗinka. Shikenan. Ka zo ka kwafe shi haka. Kun ga wannan shine referral code ɗina. So in ka kwafe shi, za ka zo ka wajen nan da suka ce bot ɗin nan. Dan haka duk da haka dai, duk da haka bari ne mu kishi mu zaɓi ɗan namu. Sai ka danna, sai ka zo ka danna code ɗin. Kun ga wannan shine code ɗin in ka cire wannan daga ƙarshe. Haka. So dai nawa kun ga ba lalle ne ba saboda ainihi code ɗin nawa ne. Kun ga ba zai mun aiki. Kun gani invalid is the same as waye. So sai ka samu wanda yake da shi sai ka yi, sai zai baka dama ka yi voting. Shi kana voting shi kenan. An gane? Sai ka tafi ka dawo cikin Telegram ɗinka, sai ku tafi ambient wannan number 2 ɗin. Za mu je mu swapping ɗin daga Moon zuwa USDC zuwa Wrap Ethereum. Bayan mun danna shi haka, sai mu buɗe shi a cikin browser. Sai ka yi connecting wallet, ka yi accepting terms and conditions, sai ka yi connecting ɗin MetaMask. Na gaya muku ba kowane link ake ɗauka ake linking ake taɓa. Duk lokacin da ka je ka taɓa wani linkin wani WhatsApp ai wani coin abun nan ya zo maka aka sace ma kuɗi, to ka yi wa kanka. So bayan ka yi connecting sai ka dawo ƙasa akwai gurin da aka rubuta trade now, sai ka taɓa shi. Sai ka dawo nan sai ka rubuta 0.001. Na gaya muku kuna tattalin faucet ɗinku, sai ka danna confirm, sai ka danna swap. Bayan ka danna swap zai pop up message daga cikin MetaMask ɗinka. So yana kawo pop up message sai ka zo ka danna confirming. Amma ban da network ne ya kamata ace mun yi. To kun ga wannan ka gama. Shikenan sai ka tafi na gaba.
Na gaba ma abin da suka ce Aprori ko sai ka taɓa shi haka, sai ka zo ka, sai ka danna, sai ka yi stake, ai sai ka tura. Wannan staking ne shi ma. Staking APR ne. So bayan ya buɗe shi ma sai ka zo ka saka 0.001, sai ka danna stake. Oh sorry, ashe wayannan ɗazu ma mun yi shi. Da ba don wannan ba ai da ba zan ƙara ba. Shikenan fa ba wahala. Sai ka dawo number five, sai ka danna perpetual ɗin nan, sai ka kwafe shi, sai ka dawo cikin Telegram, ai cikin Mises ɗinka, sai ka yi pasting a sama. Duk lokacin da aka ce an samu kwana 4 ko 5 kana transaction aƙalla uku uku akan wallet ɗinka. Wannan perpetual ne bin kenan. Kun gani? Pepsbin.exchange perpetual ne. Bai kamata yau sai ka zo ka danna, sai ka danna confirm MetaMask. Ka danna confirm connect. Shi kenan. Kun ga loan ko? Gashi nan zan bari na yi loan 0.005. Sai kawai ka danna, sai ka danna mail. Ka danna loan. Me yake faruwa ne? Yaƙi. Kun gane? Testnet ne fa. Shi yasa ban ɓata wa kaina lokaci. Kawai ka tsallake shi. Ga wannan ma. Bari mu kwafe shi mu je mu gwada shi. Kana shiga website ko wane iri ne kana shiga daga ciki za ka gane me ake so ka yi ma. Bari mu buɗe shi a desktop mode. Da zaran ka shiga website, kana shiga za ka san ma me ya kawo ka. An gane? So za ka zo ka danna. Kai connecting wallet ɗinka. To kun ga nan gurin babu ma mai sunanta, ba MetaMask. So kun ga in dai ba MetaMask ma abu ba zai yi ba. An gane? Haka wannan tsallake shi zan yi. Sai na gaba, DeFi Visa ɗin nan. Bilaxy. Ko ba Bilaxy ba, Blastpay. Kamar sunan nan na san shi ba. Shi ma za ka jira shi again. Sai ka bayan ya buɗe sai ka danna alamar wannan abun shine alamar wallet. Sai ka taɓa shi, sai ka danna MetaMask. Sai ka danna connect. Sai kana chatting da AI. Wallet already connected. Misali ka ce, misali will maybe DeFi Blastpay reward its community, their community. Sai ka danna. Za ka tambayi AI shin wannan Blastpay DeFi ɗin. Kun gani? There is no public available information to confirm whether. Sai ka ce so it is a scam? Kun gane? Kawai tambaya ne fa, kai ma za ka iya tambaya, za ka iya tambayansa da Hausa da Turanci da Arabic da kowane irin yare kake ji. Za ka tambayi AI. An gane? So kawai shi kenan ka gama. Kai chatting ɗinka shi kenan ka gama. Na gaba shine me, Cardi Finance. Kawai kana taɓawa zai buɗe maka sai ka yi, me yake suna? Ka yi joining ɗin waitlist. Sai ka danna wannan launch app ɗin. Bayan ka danna wannan layuka guda uku na top ɓangaren dama kenan.
Vault ne. Za ka zo ka, sorry, dole sai mun buɗe. Sai kai connecting wallet. Shine abin da za ka fara yi a website. Kana shiga website kai connecting wallet ɗinka. Sai ka danna sign ɗin nan. Shikenan. An gama. Sai ka zo ka dashboard ko wallet. Gani? Enter details. Bari mu taɓa mai da shi desktop mode saboda muga rubutun. So yanzu za mu zo mu shiga wannan get.moon ɗin nan. Mu ɗan nemo testnet token. A'a, na ga mun yi connecting kuma suke ce mana. So bayan mun yi wannan, sai mu zo mu shiga deposit ɗin nan da aka rubuta. An gane? Ok, baya ma yi ashe. Kun gani, coming soon suke cewa, so ba zai yi ba. Saboda wasu link ɗin na ƙara su ne bayan na yi wancan list ɗin. Na gaba kuma Cavans Finance. So a nan zan yi magana. Wannan Cavans ɗin mutane su tabbatar suna yin sa. Su tabbatar na gaya muku. Yauwa, ku tabbatar da shi da wannan Kintsu ɗin. Ku tabbatar kun yi paying attention a kansu. Yauwa, sai wanne ne kuma? Ina gani sai na samu wasu zan abu nan. Kintsu sai ka zo ka danna shi ma haka, sai ka buɗe cikin MetaMask, cikin browser. Shi ma za ka yi creating vault, sai ka danna wallet nan, sai ka danna switch to testnet. Sai ka danna confirm. Gani? So sai ka danna stake. Sai ka saka adadin, kun ga an kun kula nan gurin ai ina da Monad ko? Ga Monad ɗina. Sai ka zo ka taɓa maybe 0.001. Stake exceed YY. Wannan ma ya mun yawa, ba zan iya dafka musu wannan ba. Bari in sa musu wannan 0.19, sai kawai ka danna stake. Bayan ka danna stake, sai ka yi approving transaction ɗin. Shikenan. Shikenan ka gama. Sai ka koma cikin, sai ka tafi next. Shi next kuma, okay, ga Crew. In kun kula ai mun yi Crew. Ina ga a nan mun yi Crew. Crew kun gan shi nan mun yi testnet a kan shi. So bazan yi tutorial a kansa ba, bari na yi skipping. Sai Magma, sai mu taɓa wannan Magma ɗin. Sai mu buɗe shi a desktop mode. Sai mu zo bayan ya buɗe, sai mu danna connect wallet ɗinmu. Sai mu connecting ɗin MetaMask. Bayan mun yi connecting MetaMask, sai muyi confirming. Saboda sai ka yi confirming a wallet ɗinka kafin ya wuce. Daga Monad ɗin nan sai ka yi swapping 0.001, sai ka danna stake Gmon. Shikenan sai ka bar shi zai ƙarasa. Sai ka dawo sai ka danna multiply ɗin nan. So wannan ina ga ba sai na yi muku ba. I don't know. Ko kuma I'll do it again. Sorry fa, wallahi bacci ne nake ji sosai gaske. A wanne muke ne, amma moral ɗin nan ko? So shi ma haka za ka yi. Za ku ga kamar iri ɗaya ne, ba fa iri ɗaya ba ne ba. 0.00 Yauwa, sai ka danna connect, sai ka danna connect MetaMask. Sai ka danna confirm. Kun ga yayi? Shikenan, sai ka minimizing ka cikin Telegram. Sai ka danna okay, wannan yanzu number 14 za muyi. Okay, sai ka zo ka danna nan. Sai ka danna connecting wallet, sai ka danna MetaMask. Layuka guda uku nan da kuka gani na nan wajen su na danna. Sai na ga connecting MetaMask. Kuma kowane transaction da ka yi yana da contract ɗinsa. So kun ga kenan kuna da different contracts. Kuma in dai mutum zai yauwa, sai ka danna wannan initiate ɗin. In dai mutum zai iya yi, to kada yayi account ɗaya. Na gaya muku ba sau ɗaya ba sau biyu. Kada mutum yayi account ɗaya, ka yi multiple account. Please try again. Nan kuma wani error muke samu. Dama in dai aka ce testnet ne, to ba za ka samu lalle abu yana tafiya maka yadda kake so ba. An gane ai. To wannan skipping ɗin shi zan yi, ba zan ɓata lokaci ba. So sai wanne ne? Sai testnet nat.fun, bari in ga. Okay. Okay, to bari mu buɗe shi. Nan wajen, in mun kula a Solana akwai wani website da ake ce mashi pump.fun. Sannan a Telegram kuma akwai wanda muka sani na Blum, ana ce mashi Blum Monpad. To shi ma wannan a cikin, mai sunanta, a cikin Meta, a cikin mai sunan wannan ɗin Monad ecosystem, shi ma akwai wani nat.fun. So wannan shine website ɗin. Wannan yana buƙatar, kun ga zai na nuna muku wani lokacin kuma bari in baku wani lesson. Misali, kun ga nan gurin yana ta rolling bai yi ba. To wani lokacin ba zai yi ba sai ka buɗe shi a desktop mode haka. In ka yi, kana danna maybe, kana danna connect, za ku ga sun buɗe muku. Kun gani? Za su buɗe muku a cikin browser ku. Kun ga wani abun kuma akwai matsala gaskiya. So kawai kuyi clearing browser ku fita kuyi log out. Kun gane ai? Sai ku sake zai yi. Kun gane? So bayan ka yi wannan sai ka tafi na gaba. Shine kamar, mai sunan shi Narwhal ɗin nan. Narwhal ne mun yi Narwhal? Wannan DeFi ne. Kun gane? Duk abu ne kawai na buy and sell. Kun sani ai. Buy, sell, connect wallet. Ku yi haƙuri don Allah ba sai na ƙarasa bidiyon nan ba. Wannan Rubic ne shi ma. Shi ma swapping ne kawai. Kun gani ga Opal shi ma swapping ne. Kun gani lend and borrow. Bari muyi lending da kuma borrow ɗin nan. Na san kusan kun yi waɗanda suka yi Caverns sun san ya ake lending, ya ake borrowing. So yanzu za mu je mu danna wannan Nostra ɗin nan. Sai mu buɗe shi a cikin browser. Bayan mun buɗe sai mu zo muyi connecting ɗin MetaMask ɗinmu. Bayan mun yi agreeing terms and condition na su waɗannan masu project ɗin. Amma one of the best project under Monad shine Kuru ɗin nan da kuma Caverns da kuma Kintsu. Duka suna nan. So bayan ba maki in ka zo ka, in kun kula a wancan wanda muka yi shi ake cewa deposit. Sai ka yi deposit kafin ka yi loan and borrow. Amma wannan za mu danna supply. Kun ga bamu da BTC, to dole ka yi amfani da irin token ɗin da kake da shi. Misali in Monad ne, kun ga ai duk Monad da muyi transaction da shi. Sai mu supply Monad, Mun yi connecting. Me yasa bai nuna mun? Wannan tsallake shi zan yi. Sai na gaba, sai Rubik, sai Syntax. Sai wanne? Shikenan mun gama. Wa'innan kuma NFT marketplace ne. In kana so za ka je ka yi searching ɗin abubuwan da suka shafi Monad ecosystem, dukansu za ku je ku gani. So shine zan yi editing ɗin wannan in ƙara gyaggyara shi sai na turo muku gaba ɗaya. Duk abin da dai mutum bai gane ba sai mun ko DM ko in kuma a group ne sai ya saka a group, saboda ko da bana nan wani zai iya taimaka masa ya solve mishi. An gane ai. So wannan kamar yadda na nuna muku transaction ɗin za ka ke yin sa ne duk bayan kwana 4 ko 5, kuma kar kana yin iri ɗaya. Wancan ka yi guda uku, kun gane ai. Wancan ka yi guda uku, wannan ka yi biyar, wannan ka yi shida, wannan ka yi biyu, wannan ka yi uku, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, 10, 11, 20, haka za ka na rarrabawa. Kada ka yi guda ɗaya saboda za su iya gano ka, kuma ka yi multiple account. Kun gane? Ku tabbatar kun yi multiple account saboda shi ne zai sa ku samu alkhairi sosai. So wannan dai kenan daga ƙarshe. Duk abin da dai mutum bai gane ba sai mun magana.